A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron wannan shiri da bibiyar shi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri mai suna shirin Fararen Darare, wanda yake zo muku don ranar Lahadi a irin wannan lokaci. Kuma a madadin ni mai gabatarwa Almustapha Muhammad Ahmad, nake muku barka da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. A masu kallonmu da bibiyar wannan shiri mai albarka, kamar yadda sanarwa ta gabata cewa yau insha Allahul azim za mu kawo maku shiri na musamman dangane da iyalan shahidai da makamanta haka. To amma kasantuwar wani abu da ya bijiro a yau cikin wannan dare din, ba za mu samu dama kawo muku wannan shiri da iyalan shahidai ba, sai dai muna da ɗauke da hira ta musamman da manyan bakinmu. Daga ciki insha Allahul azim, idan telefon ya ba mu haɗin kai, muna tare da Sheikh Yakubu Yahaya Katsina. Sannan kuma insha Allahul azim muna tare kuma da Malam Ibrahim Musa, babban editan jarida Almizan. Sannan kuma insha Allahul azim za mu kasance tare da Dr. Shu'aibu daga Zaria, shi ma insha Allahul azim, wanda idan duka mun iya samun su ta waya za ku ji abubuwan da za mu gana tare da su dangane da shi al'amarin. Kamar yadda muka shaida muku cewa a kowane lokaci za ku iya musharaka a cikin shirinmu ta kiran waya, ko kuma za ku iya ba da gudunmuwarku tare da aiko saƙo ta hanyar lambar mu ta WhatsApp. Shi wannan saƙo da za ku aiko ta WhatsApp saƙo ne na rubutu wanda yake a rubuce, banda saƙo wanda yake na sauti da wasu mutane ke aiko mana. Amma kafin mu zarce cikin shirin kai tsaye, za mu so ku kasance tare da mu dangane da ɗan saƙo da muka saba gabatar muku da shi dangane da ita wannan tasha ta Alwilaya mai albarka. Insha Allah idan ɗakin shirye-shirye sun shirya za su iya nuna mana wannan saƙo insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Na'am, barkanmu da dawowa, da fatan kun ji daɗin wannan saƙo mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda nake cewa insha Allahul azim za mu kasance tare da waɗannan baƙi da muka ambato sunayensu. Ban san ko masu daidaita al'amura daga ɗakin daidaita al'amuran ko sun iya haɗa mu da wani ba ko yaya. Muna dai sauraron, idan telefon ɗin ya daidaita insha Allahul azim za mu ji da wa za mu fara a cikin wannan dare, a cikin kuma wannan shiri namu mai albarka mai suna Fararen Darare. Kamar yadda muka yi magana cewa insha Allahul azim za ku iya musharaka da mu ko za ku iya ba da gudunmuwa a cikin wannan shiri mai albarka, wato shirin Fararen Darare, ta hanyar kiran telefon nan gaba kaɗan insha Allahul azim, wanda za mu buɗe layi. Amma yanzu za ku iya turo da saƙunanku ta hanyar WhatsApp domin karantawa da kuma isan muku da naku saƙo ɗin insha Allah. Kamar yadda nake tunani muna tare da Malam Ibrahim Musa, babban editan Almizan. Malam Ibrahim, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da dare.
Yawwa, da farko muna fara yi maka ta'aziyya ta rasuwar manya-manyan abokan aikinka waɗanda Allah ta'ala ya karɓi rayukansu a satin da ya gabata tsakanin Kaduna da Abuja.
To mun gode ƙwarai, Allah ya ba da lada, su kuma Allah ya gafarta musu.
To amin amin. Malam Ibrahim, da farko za mu fara da tambaya dangane da al'amarin da ya ba, ko da yake ba ya ɗaure ma mutane kai ba, duk da yake kuma kun sha faɗin cewa shi wannan kwamiti ba zai muku wani abu ba. Wato zan fara da tambaya dangane da kwamiti wanda jihar Kaduna Ta shirya sakamakon ɗaya daga cikin bayanan shi da ya fito na cewa sun umurce, daga cikin shawarar da shi wannan kwamiti ya ba da akwai cewa ku harka Islamiyya dole ku yi rijista da gwamnati. Za mu so mu ji ƙarin bayani dangane da irin waɗannan abubuwa da kuka iya samu kuka karanta ku daga wajenku, da kuma ƙarin haske wanda za ka yi mana da kuma sauran al'umma. Bismillah.
To yawa dama wato kamar dai yadda aka sani ne, mun faɗa cewa lalle ba mu tsammaci za a yi mana adalci a cikin wannan kwamiti din ba. To kuma ikon Allah sai kuma hasashen namu ta tabbata, kuma wannan adalci, rashin adalci din ya ƙara fitowa ƙarara. Amma bari mu fara daga ita maganar da ka soma, inda suke cewa ita harka Islamiyya ba ta da rijista, saboda haka dole ne ta yi rijista da gwamnati da abin da ya kama da wannan.
Na'am.
To kaga wani abin da suka ba da irin wannan shawara din, saboda ba su ji daga namu ɓangaren ba, sai suka kawai ji daga wajen makiyanmu masu cewa mu ba musulmai ba ne.
Haka. Na'am.
Amma ba haka ba, ai harka Islamiyya ba ƙungiya ba ne.
Na'am.
Harka Islamiyya wani motsi ne na sauke abin da ke wuyan kowane musulmi na faɗakar da al'umma cewa Allah ya saukar da littafin Allah, kuma tun da ƙasarsa ce dole a bi shi. Wannan shi ne. Saboda haka baya buƙatar wani rijista ko wani abu makamancin wannan.
Na'am.
Ko kuma mutum yana musulmi sai ya je rijista. In kana musulmi ba wani rijista da za ka yi. Hasali in yau kai fahimci harka Islamiyya, ba sai ka zo an baka takardan katin zama memba ba.
Haka.
Ba haka yake ba ne a harka Islamiyya. Harka Islamiyya fahimta ne na neman uzuri zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Kuma wannan bai buƙatar rijistan kowa. Saboda haka kamar da na faɗa da farko, saboda ba su ji daga bakinmu ba, kuma sun ki yarda su ji daga bakinmu, shi yasa suka yi irin wannan magana ne.
Na'am. Na'am.
To bari mu dawo kuma dangane da ainihin farkon abin da suka fara da shi. Farkon abin da suka fara da shi a cikin rahoton, suna maganin cewa wai an yi arangama ne.
Na'am.
Suna amfani da kalma da turanci clash tsakanin sojoji da kuma da membobin harka Islamiyya a Zaria ranar 12 zuwa ko 'yan Shi'a tsakanin 12 zuwa 14 na watan Disamban 2015.
Na'am. Ko 'yan Shi'a. Na'am.
To gaskiya ba arangama aka yi ba.
Haka.
Ba clash ba ne. Saboda me nace ba clash ba ne? Saboda a lissafin da aka yi, su da bakinsu sun ce an kashe ɓangare guda mutane akalla 347. Kuma a ɗaya ɓangaren an kashe mutum ɗaya.
Haka.
To an taɓa yin arangama irin wannan?
Haka.
A cikin kwana biyu a kashe akalla 300 da yan kai na wani ɓangare, ɗaya ɓangare kuma mutum ɗaya tal, shi kuma ya zama abin nan arangama.
Na'am.
Amma ai muna da labarin irin arangamomin da ake da sojojin Najeriya.
Haka.
Karamin takadiri shi na abin da ya faru kwana 3 da suka wuce, inda sojoji suka je suka mamaye wasu ƙauyuka a kusa da birnin Mina.
Na'am.
Da suka mamaye su kuma aka fafata, sai aka ƙarshe sai aka gari an kashe sojojin Najeriya 11, su kuma ƙauyawa an kashe musu mutane 7. To kaga wannan kana iya ce mishi clash, kana iya cewa arangama.
Haka.
Amma an samu mutane a gida suna gida abin su an auka musu, sai a ce wai an yi arangama. To wannan tun daga nan muka san cewa to lalle wannan rahoto ma dai gabaki ɗayansa babu adalci a cikin shi.
Na'am.
Na ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu kuma, in aka ƙara gaba a cikin maganan da suka yi, sun fito da cewa wai idan aka yi la'akari da yadda shugabanci yake a tsarin ita harka Islamiyya na Najeriya, to dole a ɗora wa jagoranmu Sheikh Ibrahim Zakzaky laifin duk abin da membobin harka Islamiyya ɗin suka aikata.
Na'am.
Sun sani ko ba su sani ba. Wannan wani irin magana ne haka? Ya za a yi bawan Allah da yana gidan shi aka zo aka auka mishi ba tare da an bi ka'ida ba, sai kuma a ce wai duk ayyukan da mabiyan shi suka yi wa duk laifin shi ne?
Na'am.
An taɓa haka? Da ma kamar a ce yana shugabantar mutane 10 ne ko wasu 'yan tsiraru, to sai watakila kai wannan magana za a iya fahimta. Amma mutumin da yake jagorantar miliyoyin mutane, ya za a ce kowa duk abin da wayannan miliyoyin nan suka aikata wai laifin shi ne? Da wani dalili? Lalle wannan ya saba wa ka'idan adalci. Saboda haka mu ba mu yadda a ɗora wa jagoranmu Sheikh Ibrahim Zakzaky laifin in ma har akwai wani abu da muka yi ba. Balle ma babu wani abu da aka yi.
Na'am.
Abin da ya faru kamar da muka sha nanatawa, muna zaune yan uwa suna zaune a cikin Husainiya, aka zo aka jirge sojoji. Yan uwa suka ce a ku tashi mana, Tun nan ba wurin ku ba ne. Suka ce a ba za a tashi ba. Kaya kaya sojojin nan suka yi harbi, suka kashe mutane 5. Ana cikin haka ne shi shugaban sojoji rundunar su ta iso wurin. Kaga a lokacin ba bukatun ba magana cewa an tara hanya ba ne, ana rigima ne shugaban soja zo wuri.
Na'am.
Tun da dama ko ana rigima ne, dole ka san ba kowa akan titi tun da an kashe mutane, kowa gudu ne.
Haka.
To saboda haka mu muna ganin cewa maganan a ce wai an dora wa jagoran mu laifi, wannan gaskiya babban rashin adalci ne. Sannan kuma sun dogara ne da wata.
Na'am, Malam Ibrahim, akwai na'am, akwai maganar daga cikin rahoton wannan kwamiti din akwai maganar hana tattaki da ya yi magana, wato abin da ake cewa tattaki shi muke so ku ɗan yi mana ƙarin bayani wanda duniya za su fahimci me wannan tattaki din, kuma wani irin saƙo ne yake isarwa wannan tattaki din, kuma me makasudin shi wanda har yanzu wannan kwamiti ya iya hana, ya ba da shawara a hana.
Na'am. Eh, haka ne.
Shin daga cikin ƙasa dama akwai wasu mutane waɗanda ke gaba ko adawa da shi wannan tattaki ɗin da kuke yi, koko babu, yanzu ne dai kila wasu mutane suke gani an tare musu wani abu daban?
Kwarai kuwa. Yawwa, wato shi wannan tattaki asalin shi fa shine wasu ƴan uwa ne suka taso daga Samaru suka zo Husainiya, tafiyan wajen kusan na jin kilomita 5 a ƙasa a ranar 40, saboda su ɗanɗani irin tafiya a ƙasa da aka sa iyalan Imam Husaini suka yi tun daga Karbala har zuwa Damascus, wanda yake aka zaga da aka yi wani shatale-tale da su, tafiya ce mai tsawon gaske a ƙasa cikin mari, ana wulaƙanta su, ana dukansu.
Na'am. Haka. Na'am. Na'am.
To wa'annan yan uwa suka yi gungu suka tako a ƙasa har suka zo Husainiya. Sai malam ya yaba ya ce kai madalla da wannan yunkuri, saboda yayin da suke wannan tafiya din kowa ya gansu cikin baƙaƙen kaya da tuta, yana tambayan menene wa'annan ke nufi.
Haka.
Sai an ci bayanin cewa ai kaji kaji ana juyayin kwanaki 40 da kisan jikan manzon Allah ne, kaji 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 ga abin da ke faruwa.
Mm. Na'am.
Ma'ana ita wannan tattaki da ake yi ana isar da da'awa ne a aikace zahiran, wato kamar wata tamsiliya ne na irin cin zarafin da aka yi wa iyalan gidan annabi a wancan zamani.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To daga nan fa shekara ta gaba shikenan yan uwa suka barko daga sashen Katsina, daga sashen Kano, daga sashen Bauchi, suka riƙa takowa suna tahowa. Kuma zargin da suke yi shine cewa wai ana tare titi. Lalle ba wani tare titi da ake yi. Dalilin da yasa nace ba wani tare titi da ake ba, ana har tunda ai kamar alal misali mutane sun fito daga Kano, ai layi ya bin wato shatale-tale ne.
Mm. Haka.
To ba ana rufe titin ne tunda muna za mu zo Zaria mu ce to shikenan duk motar da za ta fito daga Kano ba za ta bi wannan titin din ba, haka ba ne.
Mm.
Abin da ke faruwa shine farkon masu tattaki din akan dan datse sai a yi dabatin hanyar su bi ɗaya lane din, amma can gaba kaɗan tunda ba wai to mun ta an zo an ana kan titin ne gabaki ɗayan shi ba, sai su tsallaka su wuce.
Mm.
Wannan kuma a Najeriya ba wani bakon abu ba ne.
Haka.
Sojoji su ma suna irin wannan tattaki din daga Jaji zuwa Zaria, kuma haka suke yi su ma.
Mm. Mm. Na'am.
Titin saboda kada a samu matsalan wata mota ta auka cikin masu tafiya din, sai su ratse, in sun wuce masu tattaki sai su koma lane ɗinsu.
Na'am. Mm.
Ne a cikin wannan abin da ake yin shi shekara guda, idan ba neman magana ba, ya za a yi menene ne wannan zai zama abin takurawa mutane ko abin surutu a kai?
Mm. Mm.
Saboda haka duk lokacin da aka yi wannan abu dai abin da muka sun ke firgita su shine irin dubban ko in ce miliyoyin mutane da suke fitowa suna yin wannan tattaki din, suna nuna ƙaunansu da soyayyensu da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Wannan kawai shine abin da ke firgita su, amma ba wani abu ba.
Na'am.
Amma ba wai suna cewa wai ana hana mutane bin titi ko abin da ya kamata haka, musamman babu wani abu makamancin wannan.
Na'am.
Su dai kawai suna dai jin zafin cewa mutane suna ƙara fahimta, musamman tun da manyan tituna ne, kowa ya gansu hanyar wa'annan me suke yi ne. Za a ce musu kaji kaji suna kwatanta tafiyan da iyalan gidan Annabi suka yi. To a lokacin ne mutane da dama su tafi a shi an taɓa yin haka, wani ma shi bai taɓa sanin an yi haka ba, amma a sanadiyan ya ga ana wannan tattakin zai. To mun samu hujumi daga bangarori da dama, suna cewa bid'a ne, wasu suna cewa kafirci ne, wasu suna cewa shi amma ba a yi, wasu suna cewa kaza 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 da sauransu.
Na'am.
Amma ainihin kaji ga asalin shi wannan tattaki din, wanda yake kuma duk wani abu da za ka yi na raya al'amarin a'imma ba wani abu ne wanda za a ce ba shi da kyau ko wani abu makamancin wannan.
Na'am.
To saboda haka batun da suke yi cewa wai a hana wannan tattaki din, to wannan lalle ba da kafansu muke yi ba, da kafafun mu muke yi, da jikin mu muke yi, ba su suke ba mu kuɗi ba, ba su suke ba mu magani ba.
Mm.
Bilhassali ma Tattaki na ƙarshe da aka yi, aka zo aka sa mana bom, mutane sama da wajen 30 suka mutu, ai ba su suka yi mana magani ba, kuma ce su yi mana magani ba. Saboda haka ne na damuwa da abin da muke yi, tunda ba haƙƙin kowa muka shiga ba.
Na'am.
Lalle a wannan tattaki da muke yi muna ƙoƙari mu kiyaye haƙƙin dukkanin matafi da abin da ya kamata wannan. Da haka wannan shawara da suka bayar lalle ba shawara ce ta neman a zauna lafiya ba, kuma shawara ce ta neman a mu mai amfani da haƙƙin da tsarin mulki ya ba mu na a matsayin cewa mu 'yan ƙasa ne, muna da daman mu tattaru wuri guda mu kuma isar da saƙonmu da muke so mu isar ba tare da mun ci zarafin kowa ba.
Gaskiya ne. Na'am, shi duk da yake ita har yanzu dangane da shi wannan al'amari na tattaki, duk da yake har yanzu ita gwamnati bata iya yanke shawara cewa za ta hana ko ba za ta hana ba. Da yake daga cikin kundin tsarin mulkin ƙasa akwai abin da ake ce ma 'yancin addini ko wani abu makamancin haka. Kuna ganin misali yanzu inda gwamnati za ta ce za ta hana ku, akwai wani mataki da za ku iya ɗauka?
To, bari mu jira dai a kai gurin tukuna, tunda dai ba su yi ba, ba za mu iya cewa akwai aka komi a kai ba. Yanzu haka ma kamar shi abin da ya shafi wannan rahoton, lauyoyinmu muka ba su suna nazarin al'amarin gabaki ɗayan shi. Ba mu fitar da wani takardar sanarwa akan takamaiman matsayinmu ko matakin da za mu ɗauka akan shi wannan rahoto ɗin ba, amma dai akwai wasu nukuɗoɗi, wato points a cikin rahoton da muke ta adawa da su, kuma muna shelanta duniya cewa muna adawa da wuri kaza da wuri kaza.
Na'am.
Amma dai jumlatan ba mu fitar da wani sanarwa ta musamman akan wannan ba, amma za a ji insha Allah.
To kenan idan na fahimta kai Malam Ibrahim cewa shi wannan rahoto gaba ɗayan shi littafan da aka buga kun iya samun su kenan.
A ai dama ita gwamnatin Kaduna da farko ne bata ta ce a wannan abin secret ne, wato sirri ne. Saboda haka ba za a sanar da shi ba. To amma abin ka da ɗan Najeriya da kuma ya Najeriyanci, sai wasu suka samu ɓangaren, wasu kafafen labarai suka samu ɓangaren rahoton.
Na'am.
Sai suka soma bayyanarwa cewa lallai ita kanta wannan hukuma ta bincike din ta zargi sojoji da yin amfani da ƙarfi fiye da kima, ta zargi sojoji da kashe mutane ba tare da bin haƙƙi na shari'a ba, ta zargi sojoji da wato yin aiki da umarnin baki, a ci da mutum ka je ka kashe wani kuma ka je kashe ba tare da rubuce takarda da kuma bin ka'ida ba. To saboda haka suka zo suna fallasa wannan. To daga baya ita gwamnatin Kaduna sai ta ga cewa to ai ita hukumar binciken ba sojoji kawai ta zarga ba, ta kuma soki yan uwa na harkar musulunci. So da haka take ganin a to gaskiya da ta bari ana ta faɗan ga abin da sojoji suka yi, gara ma dai ta saki rahoton kawai kowa ya gani. To shine a shafinta na intanet sai ta saki duka ma gabaki ɗaya rahoton.
Oh.
Alhali fa a lokaci guda ta kafa kwamitin da zai nazarin wannan rahoton. Kaga kenan in dai da ba dan tana so ta ga kaman wato ana so a kushe sojoji ba, kamar da aka ɗauko daga rahotannin da ake ta bayyanawa, kaga ba buƙatar ta saki abin da yake sirri. Domin in ka duba za ga an rubuta top secret, sub top secret, wato sirri ne, babban sirri ne wannan. To amma kuma sai gashi gwamnati ta saki sirrinta. Kaga kenan akwai wata manufa take da shi kenan.
Haka.
To saboda haka duk abin da mun riga mun karanta rahoton gabaki ɗayan shafi 193 ne shi wannan rahoto ɗin.
Ok, shi rahoton yana da shafi 993.
A 193. Eh, 193.
Ok, 193. To shi kamar yadda shi daga cikin rahoton da suka rubuta, duk da yake kace kuna nan lauyoyinku na nazari.
Eh,
Shin a cikin rahoton sun iya bayyana cewa shi tsarin da suke wa jagoran harkar Islamiyya ya saba ma ka'idar ƙasa ko ba su fahimci, ba su rubuta wannan ba?
A lallai ba su ce ya saba ba, illa dai kawai su kiran da suka yi dangane da wannan shine a gaggauta a ko dai a sake shi ko kuma a gaggauta ɗaukan matakin na shari'a a kan shi. Amma ba su bayyana cewa tsare shi ya saba wa ka'ida ba. Wanda yake shi ma wani abu ne wanda muke ganin rashin adalci daga nasu ɓangare din. Tun da dai yau wata 8 ba a gabata ba a tuhume shi da koda caji kwara ɗaya ba, to ai ko babu wani ana nufin kenan bai yi laifi ba. Kuma dama ko su ma da aka je kotu a Abuja sun faɗa sun ce su da kawai suna ba malam kariya ne. To ba wannan ba kariya ba ne. A baka kariya alhali baka da yanci. Saboda haka muka dage akan cewa ai lalle ne a saki jagoran mu Sheikh Ibrahim Zakzaki ba tare da wani sharadi ba.
Na'am. Idan na fahimce ka Malam Ibrahim, kamar yanzu shi dangane da shi wannan rahoto na farko, ku a matsayin ku na 'yan jarida ƙasa da ku da 'yan jarida arewacin Najeriya da kudancin Najeriya da ma ko ina, shin wani irin Iya wayar da kan mutane kuka yi, wanda ita gwamnati ita ta yi wannan abu, kuma ita da kanta, musamman gwamnatin jihar Kaduna, ta yi rushe-rushe, ta yi abin da kuma daga baya ta zo ta kafa kwamiti. Shin kana ganin kafa wannan kwamitin za ta iya sa mutanen da za su yi mata aiki ko su juya mata baya, ko su abin nan su goya maku baya, ko kana ganin mutane ne waɗanda su za su iya tabbatar da manufofin gwamnati, tunda ita ta yi abun kuma ba za ta iya so ta sa mutane za su kware mata baya ba? Wani irin mataki ko ɗauka?
Eh, wato ai abin da ya faru a Zaria fa ƙarara, duk wanda ya ji labarin abin, in dai ba mai ra'ayin kafirta mutane ba ne, wato wanda yake ganin cewa in dai ka saba da aƙidan shi jininka ya halasta, to zai san cewa lallai an tamka kuskure.
Na. Haka.
Ina mai tabbatar maka cewa akasarin waɗanda ba musulmi ba a dai nan Najeriya dai, in kana bin rubuce-rubuce, kana jin hirarraki da mutane, za ga cewa sun fahimci cewa an zalunci 'yan uwa musulmi. Duk da cewa kuma su ba musulmai ba ne, amma sun san cewa an zalunce mu. Saboda mene? Saboda ya za a yi cewa masu ke to mu ɗauka ma an tara hanya, kamar da suka nuna a bidiyo, an tara hanya.
Haka.
Don an tara hanya sai aka kashe mutane akalla 1000. Wannan wani irin hukunci ne?
Haka.
Amma abin takaici sai ka samu waɗanda suke kiran kansu musulmi suna shewa, suna murna, suna cewa gara da aka yi. Har abin takaici, yau ɗin nan wata ƙungiya wai ta Supreme Council for Islamic Affairs reshen jihar Kaduna ta fitar takardar sanarwa, wai tana cewa wai sojoji ba su aikata laifi ba, wai sun yi daidai saboda su 'yan Shi'a ba musulmai ba ne. Imagine, ka yi nazarin irin wayannan maganganu da kaga kenan, wato ba yadda za a yi, in dai maganan gaskiya za a yi, to lalle ne fa a faɗi cewa an zalunce mu.
Haka.
Kuma ina ganin ita abin da ita wannan hukuma ɗin ta yi kenan. So a gaskiya lalle sojojin nan sun aikata ba laifi ba, don haka dole a hukunta waɗanda suka aikata wannan kisa ɗin. Sun faɗi haka nan lalle a cikin rahoton su. To amma mu abin da yasa muke ja,
To Malam Ibrahim, dangane da shi afuwan, dangane da shi wannan magana jingina al'amarin musulunci da abin da ba musulunci ba kan wannan. Shi idan muka diba dokokin Najeriya, menene alaƙar wannan al'amarin, wato wancan musulmi ne da wanda ba musulmi ba? Dokokin Najeriya ya iya rarrabe wasu mutane a cikin ƙasar shi cewa waɗannan idan ba musulmi ba ne ba su da haƙƙin yin kaza, dole sai musulmi suke da haƙƙin yin kaza? Ko akwai wasu mutane waɗanda idan ra'ayinsu ya saba naka za su iya kafirta ka ko su fitar da kai addinin Kirista ko su fitar da kai addinin Musulunci, kuma tsarin mulki ya iya goya musu baya? Shin tsarin mulkin nan wani irin tsarin mulki ne wannan ƙasa ke tafiya da shi ta Najeriya?
Ai wato ba tsarin su ba suna bin tsarin shari'a ba ne, sun sa san ransu ne, sun fake da aƙidar su ne suka amfani, suka shiga rigar hukuma, suka aiwatar da abin da su akan kansu ba za su iya aiwatarwa ba. Amma ai tsarin mulkin Najeriya ba ruwan shi da addini. Bilhassa da ma ya ce komai kana iya bautawa, kuma zai kare ka akan wannan abin da kake bautawa din, matuƙar zai baka shiga haƙƙin mutane ba.
Haka.
Wannan shine tsarin mulkin Najeriya. Amma abin da ke faruwa shine su yan takfiri ɗin nan, wato masu kafirta mutane, in dai kai ba a ra'ayin ku ɗaya ba to shikenan hajjinin ka ya halasta. To su ne suke amfani, tunda suna da riƙe da manyan mukamai, sai su amfani da mukamin su su aiwatar da abin da yake ba daidai ba.
Gaskiya.
Kamar da na faɗa, sun yi amfani da rigan mulki ne, wani ya kawai ya zo ya ce wa'annan mutanen a kashe su da baki, kuma shikenan wa'annan suka je suka kashe, suka yi aiwatar da wannan umarni. Abin da ita kanta ita ma hukumar binciken ta yi tar da jijiyar, ya za a baka umarni da baki ka je ka kashe mutane, kuma ka je ka kashe su da wani dalili, da wani hujja? Shi suka ce to lalle dole ne wa'anda suka yi wa'annan operation din a fito da su kuma a gabatar da su gaban hukunci kuma a hukunta su saboda gaba.
Haka.
Wannan lalle muna kan hanya, amma mu wannan bai ishe mu ba, saboda su sun fike ne akan jagoran rundunar soja ta ɗaya da ke Kaduna, wato GOC, Major General Adeni, wanda ke kuma mu a namu fahimtar, a namu sanin mu, lalle irin wannan mugun keta haddi din da aka yi ya fi ƙarfin shi GOC. Dole ne ya haɗa da shugaban rundunar soja ta ƙasa da ma ubangidan shi shugaban rundunar soja ta ƙasa, shugaban ƙasa gaba ki, tunda shi ne commander in chief of the Nigerian Armed Forces.
Haka.
Duk wani abu da suka aikata dole ya zamanto cewa da masaniyan shi aka yi wannan abun. Balle wannan kisa da aka yi kwana 2 fa aka yi ana kashe mutane, ba gaggauta kuma ba a ce komai ba aka yi.
Haka. To a dangane da su ita wannan al'umma da muke ake rayuwa da ita, wato wani abu da ban mamaki wanda ya za ka siffanta wannan al'umma da ake rayuwa da ita, wato kamar ta Najeriya, wanda za ga mutane ana zubar da jinanansu, amma kai ka ce zukatansu wato kankara ce ake ƙara sanya musu tana ƙara yin sanyi. Ya za a yi ka fassara waɗannan mutane Musamman al'ummar mu ta Najeriya da kuma idan muka ɗauka baki ɗaya musamman al'ummar mu ta Afirka, yadda ake ta sheƙar da jinanan su sun kasa fahimta.
Wato abin da ke faruwa shine wannan aƙida ɗin cewa in dai tun da wannan ra'ayinku ba ɗaya ba, to saboda haka komai ma ana iya mai. Wannan shine illan. Kuma mutane kawai sun yarda da haka nan, amma alhali kamar da na gaya maka, in kan da zaka kana bin comment sharhi na mutane dangane da al'amari, sai ga wa'anda ba musulmi ba sun ma fi musulmi akan wannan al'amari. Su sun fi iya gane cewa wannan lalle zalunci a kai, ba a kyauta ba, bai kamata a yi haka nan.
Haka. Haka. Haka.
Amma saboda su ko musulmi da damar su a yan takfiri ne, wato suna ganin in dai kai ba ra'ayin ku ɗaya ba to jinin ka ya halasta. Da su suke kawo irin wayannan abubuwa ne.
Na'am.
Ko da rigima aka yi tsakanin Kirista da musulmi, za ga duk masu irin wannan ra'ayi din cewa suna ganin in dai tun da kai ba musulmi ba ne kawai jinin ka ya halasta a zubar.
Na'am. Na'am.
Kuma su suke tsallakawa in suka yi bunƙasa sai su zama 'yan Boko Haram ko su zama 'yan ISIS ko 'yan Alka'ida, irin ire-iren wayannan ƙungiyoyi na kashe mutane ba gaira ba dalili.
Na'am.
To saboda haka wato da takaici kam aka ce abin nan alal hakika. To amma dai abin da dai muke yi dai shine faɗakar da mutane cewa lalle addinin musulunci ba addini ne na zubar da jinin mutane ba, addini ne wanda ke mutunta wato jinin mutane kuma yake karewa kuma yake martaba su.
Haka. Na'am. Malam Ibrahim, idan muka dawo kuma ɓangaren cikin gida, wato cikin harkar Islamiyya kenan.
Na'am.
Labarin da yake zo mu a satin da ya gabata, kun an gabatar da wani taro a Katsina na ɓangarorin 'yan uwa mabambanta. Za mu so jin shi menene hadafin wannan taro kuma wace irin manufa shi wannan taro ya iya kaiwa gare shi.
Lalle mun yi hira da Sheikh Yakub Yahaya Katsina, wanda a can Katsina aka yi shine masaukin baki na wannan taro din.
Na'am.
Ita harka Islamiyya ta da ɓangarori da yawa. Akwai ɓangaren masu ba da tsaro da ake kira Hurras, akwai ɓangaren masu manyan makarantun boko Academic Forum, akwai ɓangaren marubuta, akwai ɓangarori daban-daban, media forum da sauransu da sauransu.
Haka. Na'am.
Su ne aka tattaru aka tattauna akan cewa lalle a kamar da shi Sheikh Yakub Yahaya Katsina ya shaida mana da muka hira da shi cewa da buƙatan mu ƙara dunkulewa wuri guda.
Na'am.
Mu abin da ya faru a wannan waƙi'a ɗin kamar kaza ne da 'ya'yanta sai aka ɗauke kazan.
Na'am.
To abin da ya kamaci wa'annan kazan shine su dunkule wuri guda, kada su kowa ya kama gaban shi, ya zama to yana yin abin da ya ga dama ko ba tare da dinkewa wuri guda ba.
Mm. Mm. Mm.
To dinkewan wuri guda shine zai karfafe mu, kuma shine ke bisa turba, kuma shine abin da shi jagoran mu Sheikh Ibrahim Zakzaky ya dora mu akai tun fil azal.
Haka.
Saboda haka aka ƙarfafa juna cewa lalle a ci gaba da wato tafiya bai ɗaya da yin abubuwa bai ɗaya da abin da ya kamata wannan. Kuma alhamdulillahi kamar yadda shi Sheikh Yakub da haka sana ya ba mu labari, an samu natija, an samu fahimtar juna, saboda kusan dukkanin ɓangarorin ana sun san halarci wannan zama din, kuma ana sa ran insha Allah za a samu natija.
Insha Allah. Daga cikin kamar tun da yake baka kawo wasu natijoji din ba duka, daga cikin natijar da muka iya karantawa wanda ku firar da kuka da shi Sheikh Yakubu Yahaya, ya a kawo akwai magana ya fitar da sanarwa da ake ta gani a kafafen sadarwa na zamani da muke da su, wanda kuma ita harka kamar ta iya tsaye da matsaya na cewa sanarwa in ba daga wajen ku, musamman kai shugaban Media Forum, ta hito ba, to ba sanarwar harka Islamiyya ba ce. Wani irin ƙarin bayani za ka yi mu dangane da haka ɗin?
Eh, to wannan mataki an ɗauke shi ne saboda kaucewa sharrin makiya. Ka san yanzu mutum yana zaune a ɗaki kawai, inda yana da wayar hannun shi, ko da mata ₦7,000 ne, inda tana iya hawa intanet, to zai iya kitsa koma menene, ya faɗi abin da ba daidai ba yau ya kuma jingina ga harka Islamiyya.
Na. Mm. Mm. Haka. Mm.
Wanda yake a wannan hali da muke ciki da jagoran mu ba shi a cikin mu tare da mu zahiran, to muna ganin cewa lalle da buƙatar ya zamanto kenan cewa an ba da fuska ɗaya ne, sai da zai zamanto kenan cewa kaga su makiya da suke nufin mu da sharri, dan ba wai sun haƙura ba ne.
Mm. Haka.
Mu mun san cewa kamar da malam ya ta sha faɗa, sun daɗe suna shirya wannan tun lokacin Yar'adua aka yi shirin za a yi wannan abun, amma Allah bai yadda ba.
Haka.
Aka zo lokacin Goodluck shi ma Allah bai yadda ba.
Mm.
Sai da aka zo wannan Buharin suka zo suka samu sa'an yin wannan. To amma dai da yake harka Islamiyya na Allah ne, Mun tabbata cewa wannan jarabawa ne, kuma da sannu insha Allah za ta zo ta wuce, kuma harka islamiyya ita ce za ta samu nasara akan wannan gwagwarmaya da ake tsakanin gaskiya da ƙarya.
Mm. Na'am, daga ƙarshe Malam Ibrahim, akwai ƙarin bayani da zan so ko kuma in ji wani mataki kuke ɗauka dangane da su mutanenku, wato 'yan harkar islamiyya waɗanda su suke da taka rawa a cikin waɗannan kafafen sadarwa na zamani. Wani irin kira kuke da su ko kuma wani irin tarbiyya kuke ƙoƙarin ba su dangane da fitar da irin maganganun da ba su dace ba, ko kuma kowa kasanto kowa ya zama ɗan jarida yanzu, da wanda yake da haƙƙin ya rubutu da wanda bai da haƙƙin ya rubutu? Wani irin kira kuke da su zuwa ga su musamman matasa da kuma ma'abota gudunmuwa a cikin wannan kafafe na yanar gizo yanzu?
Lalle wannan hakika haka yake. Mun kamar a dandalin da nake shugabanta na dandalin yada labarai, muna ta ƙoƙarin shirya muhadarori da mu'tamarori da tattaunawa tsakanin su 'yan uwa masu wannan harka ta dandalin sada zumunta.
Na'am. Na'am.
Mukan mun yanka abin shiya-shiya, muna tara su, a kira manyan masana da malamai su yi
Na'am.
a tambaye shi.
Mm.
Ma'ana Allah zai tambaye ka. Saboda haka ya kamata kafin ka rubuta abu ka watsa wa duniya, ya kamata ka san abin da kake yi, ka tauna kafin ka furzar.
Mm.
To wannan mun yi su a wurare da dama, har yanzu ma muna kan yi su. In fact ma jiya akwai taro da aka yi a Kano shi irin wannan, kuma akwai wanda za a yi a Sokoto kwanan nan ba jima. Wato muna ganin dai ta hanyar tattara 'yan uwa muna kwakwafa tunaninsu akan yin abin da ya dace, to lalle muna sa ran cewa wannan matsala din ba da jima ba za ta kau. Sai da zai zamanto kenan cewa wato komai mutum zai ba komai za mutum zai magana kai ba a dandalin sada zumunta. Na ɗaya kenan. Na biyu, in ma kuma har za ka yi din, to ka tabbata cewa ka bi ka'ida, ka faɗi abin da yake daidai, ba abin da zai zamanto ya jawo cece kuce ko ya ɓaci wasu ko ya zama fitina da abin da ya kamata wannan ba. Muna kuma ƙara zan yi amfani da wannan dama ɗin na yi kira ga masu sauraron mu cewa lalle a wannan na'ura da aka samu wacce take ba da daman ka shiga dandalin sada zumunta ka yi ta faɗan ra'ayoyinka, to ya kamata mutum ya yi nazari ya kuma san cewa fa inna sam'a wal basar wal fu'ada har zuwa ƙarshen cikon wannan aya ne, cewa duk abu ne wanda Allah ba zai tambaya akan wannan.
To, na'am. Na'am. Mm. Mm. Haka. Haka. To madalla, mun gode ƙwarai da gaske Malam Ibrahim Musa, babban editan jarida Almizan da ke Najeriya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi da kuma irin wannan gudunmuwa da kuke ba mu.
To godiya muke, Allah ya ƙara hazaka.
Amin amin. To salamu alaikum warahmatullahi. Na'am.
Wa alaikum salam.
To madalla, mun gode. To masu kallo, kun saurari murya Malam Ibrahim Musa, babban editan jarida Almizan da ke Zaria, Kaduna, Najeriya, wanda ya kasance tare da mu a cikin wannan tattaunawa. To kafin mu je cikin shirin na gaba, za mu so mu ɗan je mu ɗan huta, kuma ku ɗan huta, sannan kuma mu dawo insha Allah. Idan daga ɗakin shirye-shirye sun shirya, insha Allah za mu iya zuwa fasil ko hutun rabin lokaci insha Allah.